أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الفاتح وعلى آله حق العظيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, mutanen wannan babban zawiya, babban gari mai albarka, garin Ngurore, garin Shehu Modibo Sambo, da sauran ‘yan uwa da suka zo na kusa da na nesa, ‘yan uwa jama'a musulmi gaba ɗaya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Shi ɗan uwana Malam Khalilu, abubuwan da yake faɗi saboda zuciyarsa ce take da kyau, ya sa yake kyakkyawan zato, ya ɗauka cewa na yi karatu, na san wani abu, a ni ma ɗalibi na, har yanzu neman karatu nake. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, duk lokacin da ya ji ana masa kirari, radiyallahu anhu, sai ce: "Allahumma ighfir li ma la ya'lamun, wa la tu'akhizni bima yaqulun, waj'alni fawqa ma yazunnun." Yace: "Allah, ka fi su sani na, ka yafe mu abubuwan da ba su sani ba, sai kai kaɗai ka sani. Allah, kar ka kama ni da kirarin da suke mun, don ba ni na sa su ba. Allah, ka ɗaura ni sama da ma zaton da suke mun mai kyau. Yanzu ban kai zaton ba, amma Allah ya ɗaura ni sama da wurin." To wannan ni ma shine lisanul hali na duk lokacin da na ji yan uwa irin su shi Sayyid Khalil Modibo Sambo sun yi irin wannan magana. Yan uwa musulmi, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya zo tsara kyaututtuka zai raba, ana jigo ya gaya mana wanda ya ba wa ƙananan rabo, matsakaitan rabo, manyan rabo, ƙololin rabo. Babu hatta kiyashi abin da aka bashi na kyauta, Alƙur'ani ya gaya mana. Ba wanda ba a gaya mana nasa ba. A nan Fir'auna ya samu nasa, nan aka gaya mana Hamana ya samu, nan Ƙaruna ya samu. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati iz qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Duk wannan ana haurawa ne, ba je manyan rabo. A ƙurewan kuɗi da aka faɗi Ƙaruna cewa shi fa ba wai akwatunan kuɗin ba jama'a, a'a, makullayen taskar da ake ajiye gwalagwalan kuɗin ɗin, makullayen ne fa nauyin su sai ƙarti ke ɗaga makullayen, ba akwatunan kuɗin ba, akwatunan ba su ɗaguwa. Makulli jama'a, an taɓa makulli sai an tara ƙarti su ɗaga makullayen na inda yake ɓoye taskar kuɗaɗensa. Ai kaga Qur'ani ya gama misali, har yau ba a samu mai kuɗin da aka ce wai makullayen ɗaga kuɗin sun yi nauyi da sai ƙarti sun ɗaga ba shi a yau a duniya. Kowaye shi babu. Har ya nuna ga waɗanda ya birge, wabtaghi fi ma ataka Allah, an samu mutane sun masa wa'azi, wabtaghi fi ma ataka Allah daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Suka ce kaga yanzu Allah ya baka hannun jari da zaka sayi lahira wurinsa. Ba a sayan lahira a lahira, a duniya ake sayan lahira. Wanda duk bai ciniki ya biya a nan ba, can zai tashi bai da komai. Ya baka kuɗaɗen da shi bai bukatan su, ya baka su ne don ka sayi lahira. Wabtaji ma ta kana da wala cewa ka nemi abin da ka samu na rabonka na duniya, kuma kar ka manta rabonka na, wato ka nemi lahira da abin da ya baka na duniya, kuma kar ka manta da ita ma duniya. Ka kyautata wa Allah yadda Allah ya kyautata, ka kyautata wa bayansa, kar ka yi ɓarna. To sai ya ruɗu, inna ma utitu ala ilmin indi. Shi yasa kyautar da za ta fi ruɗa ɗan adam a duniya da lahira, Allah ba zai ba da ita a inda ɗan adam ke iya sabo ba. Sai an kashe shi, ya je lahira inda ba girman kai ba sabo, sai Allah ba kyautar da tafi girma, ita ce aljanna. Ita ma da a duniya aka bashi, wallahi sai ya ɗaga wa fiye da na Ƙaruna. Shi ne hikimar da Allah sai dai biya a nan, in ya biya a nan ka lalace kenan. Daga biyan ka an yi makwa da kai ka zama mutumin banza. Tunda dan abin da ya gutsura ba Ƙaruna, sai gashi ya zo inna ma utitu ala ilmin indi. Wannan fa dama ni na san na cancanta yasa aka bani. To ka taɓa jin wanda aka ba aljanna ya faɗi haka?
A'a, ɗan aljanna ne ta wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrasna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Kai fa ni'ma ajrul amilin. Saboda da sun je inda ba a saku su ma da sai sun firgice yadda Karu ne firgice a da sai sun ruɗe su ma sun tafka katobara yadda ya tafka, ba abin da zai hana. Amma mafitan adam a kashe shi a nan a kai can sannan ya karɓa shi tunda can ba a saku. To mu da Allah ya tashi rabawa jama'a, addini ne na kololi Allah ya ba da. Ya gaya mana bayansa da ya zaba, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha wa fawqa kull inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Isaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati ay min zurriyyati Ibrahim Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yusuf wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wattaba'nahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. To dai Allah waɗannan da ka lissafa duk ne ka ba su ne, ya ce zalika hudallahi. Abin da ya fi tsada na ba su shine wanda ya wajabta mana mu roƙa duk sallah biyar. Ana ji? Abin da ya samu mu roƙa a duk sallah biyar shine ihdinas siratal mustaqim, shine shiriya, yafi komai tsada. To ya ce wannan ya ba wa annabawan da ya lissafa mana su, iyaye da kakanni da yan uwa da jikoki da waye duk aka ba su annabta. To mu da Allah ya tashi ya ba mu sai ya zaɓi wanda ya fi tsada a annabawan, ba annabin al'umma ya turo mana ba, annabin annabawa ya turo mana, shine annabi Muhammad. Lokacin da al'umma ake ba su annabawan al'umma, mu ba na al'umma ba ne, annabin annabawa ne. Sai da aka tara annabawa suka masa mubai'a, suka mar cappa, suka yi imani da shi a matsayin annabi, sannan aka ce to mu a turo mana shi. Kaga ko ce don mu tafi ta kowa girma. An ce akwai wanda za ta musulunta ko? Ta miƙe tsaye ko? Ki ɗaga hannunki haka. Ki ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Abinda kika faɗa tun daga zuciyarki har bakin kin yadda ba wani abin bautawa da gaskiya ta sai Allah shi kadai, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, yayi kowa, ba a bautawa kowa, shi kadai ne Allah, ba wani Allah sai shi. Kin yadda ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, Allah ne ya kushi da addinin musulunci. Sannan kika ce kin yadda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Haka Allah da ya je ke jefa rai a cikin kowace mace in ta ɗau ciki, haka ya jefa rai a cikin Maryamu lokacin da ta ɗau ciki ta haife shi. Allah da ya Adamu ba uwa ba uba, ya Hawwa ba uwa akwai uba, mu kuma yamu da uwa da uba, haka ya Isa kuma da uwa ba uba. Allah yana da ikon yin komai, amma Allah bai da ɗa. Kin yarda da wannan?
Na yarda.
To alhamdulillah, da kyau kin zama musulma. Akwai wanka da za a je a gwada miki na shiga musulunci. Wannan wanka duk lokacin da kika yi aure, kika yi kwanciyar aure da mijinki, sai kin yi wannan wanka sannan ki sallah. Sannan akwai sallah biyar za a gwada miki yadda ake yi. Sannan muna fatan Allah baki dukiya ki fidda zakka. Sannan Allah ya kai mota azumin Ramadan ki azumci Ramadan tare da mu. Sannan kuma muna fatan Allah baki arziki ki aikin hajji. Sannan da yau dukkan musulmin duniya yan uwanki ne, kuma duk abin da yake bayi da kyau a wajen musulmi kiya bayi da kyau a wurin ki, kamar cin naman alade, kamar cin mushe, kamar aikata zina da sauransu. Sannan kuma wani suna ne sunan ki na da?
Sunana da Gift ne, amma yanzu Fatima ne.
To yanzu Fatima ke so, to madalla Fatima. Muna miki murna. Yanzu sai za a je da ita a gwada mata yadda ake wankan sallah da kuma sauran abubuwa na ibada insha Allah. Na'am. Masha Allah. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. A ɗan uwa, ana ji yan uwa, Allah ya ba mu shugaban halitta. Yanzu wannan gayyata da nan babbar zawiya mai albarka, zawiyan Shehu Modibo Sambo suka yi mana radiyallahu anhu, gayyata ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu jama'a ba su daina bikin aihuwan Maulidin Manzon Allah ba. Yau muna watan Jimadal Ula, tun kafin Rabiul Awwal ake taryan wata. Yanzu ga watan ta zo ta kare, watar an buɗe ta, an matse ta, an cike ta da maulidi, amma maulidi bai kare ba. Dole aka shiga Rabiul Sani.
Rabiu Sani ya cika har ya ƙare ya batse, ba a gama murna aihuwa annabi dai har yau, har yanzu waɗansu ba sa ranar maulidin su ba, suna shirin sawa. Jimadal Ula gata za ta kuma ƙare, mu je har Rajab, Sha'aban. Ina tsammani Ramadani ne kawai ba za ka ji an gayyaci maulidi ba, saboda yawanci da azumi, da rana ana azumi za a je tafsiri, da daddare kuma ana ƙiyamun laili. Amma tana ƙarewa Shawwal sai ka sun ce sun sa maulidin su a Shawwal. Da maulidi murnar ranar aihuwa annabi sallallahu alaihi, amma sai zama murnan cewa duk watan da annabi ya rayu a ciki, to ya kamata mu murna annabi ya taɓa rayuwa a watan Jimadal Ula. Jimadal Ula a rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo akalla su 62 ko da uku. To kaga wannan watan mai albarka, annabi ya shaida watan a duniya har sau 60 iya shekarunsa a duniya da biyu ko da uku. Da Allah ya kai mu murna a wannan watan ko bai kai ba? Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ba a watanni 12 nan ba watan da bai kewayo kan rayuwarsa bai maimaita watan su 63 babu. Babu. Kun san da yasa cin ku babu? Rabiul Awwal din da aka haife shi sai da ya dawo sannan ya rasu. Akwai watan da bai maimaita shi sau 63 ba? Akwai? Da haka sai zama ya daidaita watannin, ya daidaita kwanakin, ya daidaita makonnin, ya daidaita komai, cewa duk sakan ɗin da annabi ya rayu mai tsada ne mu a wurin. Annabi ya taɓa rayuwa da rana haka? Wai ai ya rayu irin wannan da rana sai ka lissafa 365 ka buga shi sau 63. Ya yi irin wannan awar ta rana na ran juma'a. Juma'a kuma sai ka lissafa makonnin sannan ya baka har sau 63, makonni huɗu sau 63. Kaga kenan ai wannan awar mai tsada ce. Baran ma awa ne na ijaba. Waɗansu malamai suna ganin kamar lokacin sallar juma'a lokacin da ake ijaba in liman ya hau minbari. To yan uwa, wannan shi yasa muke taruwa. In dai annabin da za a ce annabawan baya sun yi ta magiya wa Allah, Allah ya kawo shi. Kakansa Annabi Ibrahim addu'a yake a gindin Ka'aba bayan ya gama gina ta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana laka. Sai ta rabbana wa aslim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Bayan ya addu'a ya ce Allah ina roƙo ka naɗo musu annabi, wani babban manzo da zai zo yana bi ayoyinka, yana tsarkake su, yana koya musu hikima, sunna kenan. Me muka ji Allah ya karɓi da sai ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Kaga ijaba ko? Ib'asu rasulan, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatika ko yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Za mu dakata nan saboda lokaci, kira sallah, sannan insha Allah gabatar da ruwa sai mu sallar juma'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, yadda muka faɗa, idan muka yi sallah akwai babban almajiri na Shehu Modibo Sambo, shine Malam Ibrahim Ladan, wanda ya rasu ɗazu, shine kuma khalifa yanzu yana wurin. Mun yi akan cewa shi dokta in an tashi daga nan zai je sallashe shi, daga nan kuma zai tafi masauki, sannan lokacin hailala a fita a je hailala. To shine kuma zai gabatar da musallar juma'a, amma fa ba irin namu na muna riƙe da takardu ba. Yawwa, za ku gani dai insha Allah ba irin namu ba ne. Yawwa.
Bismillah. الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. الحمد لله رب العالمين الذي من علينا بوجود سيد الأولين والآخرين القائل في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المتقين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بضيائه، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. صلى الله وسلم وبارك عليه. ثم أما بعد، فما زال المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها يقيمون احتفالات لذكرى مولد سيد الأولين والآخرين. وفي هذا الصدد يقول الحق جل جلاله في محكم تنزيله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول أيضا جل من قائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ويقول أيضا جل من قائل: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن الله اصطفى من بني إبراهيم إسماعيل، واصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خير من خيار من خيار، وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل: آدم فمن دونه تحت لوائي يوم القيامة. والقائل: أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر. والقائل: إن لي خمسة أسماء: أنا محمد، أنا أحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس تحت قدمي، وأنا العاقب فلا نبي بعدي. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، ومن صلى علي عشرا صلى الله عليه بها 100، ومن صلى علي 100 صلى الله عليه بها 1000، ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. وفي رواية: من صلى علي 1000 كتب له براءة من النار وبراءة من النفاق وبراءة من العذاب. فعليكم بالإكثار من الصلاة عليه شكرا، تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، الصديق الأكبر والمنير الأنور سيدنا أبي بكر، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب من يطلب ليث بن غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى العلى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين، ونجنا من كل بلاء ووباء وطاعون وزنا وربا. طهر من ذلك بلادنا خاصة، بلاد المسلمين عامة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.